إيه؟ نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شابكي ga watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zauja. Sannan muna cikin wani fasali da malamin ya kulla mana, shine wato bayani akan falala aure. Shi yake dajaro mana, ya kawo mana akalla guda 20 ne. Yau za mu tashi na 17 ma, shine annan zawaja min asbabir rizqi. Haka ne falala aure yake ta gaya mana malam, dan ka san muhimmancin sa a shari'a. Annan zawaja, malam ya ce hakika aure min asbabir rizqi, yana daga sababai na arziki. Malam, kana fama da talauci, an gane, kai taba ma malam, rasa abin da zaka ci, kana kwana a soro, kana kwana a shago, ka kwana da yunwa, ulsa ta kama ka malam. To kai aure, kana yin aure wallahi za ga buɗe. Kafin ka da an haɗa ma abinci an shirya maka cika ƙoshi, ba arziki ba ne? Ba sai ka je ka nemo ba ka sha wahala malam. Sababi ne na arziki. Bari mu ji. Fa ana Abi Hurairata, malam ya ce an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun, mutum uku, haƙƙun alallahi aunuhum, haƙƙi ne akan Allah zai taimaka musu. Haƙƙi ne akan Allah, Allah ne da Allah alƙawari, haƙƙi ne akan Allah. Mutum uku, Annabi ne yake ba mu labari, ya ce Allah ya yi alƙawarin zai taimaka musu. Na farko, almujahidu fi sabilillah, wanda ya tafi yaƙi fi sabilillah. Me yaƙi fi sabilillah? Ai da man dan Allah ka tafi ko ka shiga yaƙin ko, malam, Allah zai dafa ma. Na biyu, wal mukatabu allazi yuridu al-ada'a, da bawan da aka rubuta ma fansa kuma yana niyyar zai biya, a Allah zai dafa mara. Bawa ne ya zo ya nemi ubangidansa ya ce da Allah rubuta min fansa, ina son in fanshi kaina. To akan rubuta mar a ce bi 100,000, kawo 200,000. Zai iya cewa nan da wata 3 nake so, ko nan da shekara, a duk wata za ka rinka kawo 2,000, 4,000, 5,000. An gane, in ya ga dama a sa'i guda ya je tattaro ya kawo. To shi ake cewa mukatab. An gane, to in dai yana ne, tunda kaga ba shi da kuɗi, tunda ya nemi cewa a rubuta ma fansa, to in dai yana niyyar zai ba da kuɗin nan, Allah zai dafa mara. Za ga cikin ikon Allah ya je kullum sai Allah ya hore mai yadda zai zo ya biya. Kaga in wata 6 aka sa, a wata 3, a wata 2 ma ya fanshi kansa, Allah zai dafa mara. Ga mahallin karatun shine na uku, wannan kihul ladhi yuridu al'afafa, da mai niyyar aure wanda yake niyyar kamewa, yana niyyar ya aure dan ya kame, dan shi aure yana sa kamewa ga barin me, ga barin sakarwa sha'awa ragama. Dan haramun ne ka sakarwa sha'awa ka ragama, shine ka je kai ta iskanci kala kala, ko luwaɗi ko zina, an gane da kyau, maɗugo ko istimna'i, duk haramun ne wannan. An kai aure ba za ka yi waɗannan abubuwan ba, sai su tsare gaisa ka ce aje ya aure malam. In ba a yi ba kuwa malam za a iya kawo wancan hadarin. To duk mutumin da ya ce bari in yi aure da niyyar in kame, tunda Allah baya son waɗancan zanuban, in Allah da Allah zai dafa mar. Ba sababi ne na arziki ba? Yasa wani yana daga hadisin ingantacce da in ka ce arziki sababi ne aure, aure sababi ne na arziki. Sai ai akwai wani hadisi da ake faɗe, to wannan bai inganta ba. To in bai inganta ba, ga wanda ya inganta. Da wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, ina fatan an gane, talauci ya damu, ya ce ya aure. Ya ƙara dawowa ya ce talauci ya damu, ya ce ƙara aure. Dawo ya ce talauci ya damu, ƙara aure. To wannan suna cewa bai inganta ba lafazin, amma shi ma sun ce ma'anarsa ta inganta. Ai suna faɗe mala, suna cewa dalili wai in ji wasu da na ga suna tafsirin hadisin, duk da sun ce bai inganta ba, amma wannan ya inganta kuma ko. Wannan kihul ladhi yuridu al-afafa, da mai auren da yake niyyar zai aure dan ya kame, Allah zai dafa mar. Gayi can haqqun ala Allah aunuhum, Allah ya alƙawarin zai taimaka musu. To wancan din ma ya suka ce ma'anarsa ba ta tabbata, domin me? Duk inda ka yi aure da wahala ka zauna baka ba zama wajen nema ba.
Da wahala dan ka aure kuma ka ce barin kamo in zauna, sai kaga kuma ya fafutukan nema, a fafutukan neman ne ga Allah ya buɗe mana. An gane? To mace ɗaya, an gane, in ka je ka nan lalubo sai ga nan da nan ka dawo, ai ba matsala. Amma sai aka ce ƙara ta biyu, ka san kana da mata biyu, da Allah kasuwancin ka zai ƙaru ko ba zai ƙaru ba? Dole ka ƙara shi, ka bazama. Suka ce ai kaga shi ma ma'anarsa ta tabbata. An gane, arziki bai samu ba, ƙara ta uku. Ta ukun nan dole ka ƙara bazama don ba zama wajen nema, ko ba haka ba ne? Ko shi ma arzikin bai zo ba, ƙara ta huɗu. Malam, da wahala ba kai kuɗi ba, saboda za ka bazama ne wajen nema. Suka ce shi ma ma'anarsa ta tabbata, dan yayin da ba ka da aure, wallahi da wahala ka ga damuwa tana damun ka, wai nika nema da inda ka samu, da inda ka samu. Malam, ai kaga ai sha ne ko? Eh, in Allah ya sa wani kanin ka ma yayi, ba mamaki zai daure kwanin ka, sai ka ga baka damu da ka nema ba. Amma da zarar kai aure sai ka damu ka nema. Wallahi sai ka ji kana ta addu'a, kana ta tunanin hanyoyin da zaka bi ka nema. Ashe kaga wannan hanyoyin, wannan tunanin, an gane, daman sun ce alhaja uhutul ihtira'a, in ji ainihin hukama'u, suna cewa buƙatuwa ita take ainihin buɗe tunani, mutum ya samu tunanin ƙirƙire-ƙirƙiren rayuwa. In ba buƙata, an gane, ƙwaƙwalwarka ba za ta buɗe ba wajen nema. Don Allah ana gane. Amma kan kana da buƙatu, an gane, iyalinka suna da buƙatu, to dole ne ka bazama wajen nema. Sun ce shi ma ma'anarsa ai ta tabbata ko? Ga kuma ayi alƙur'ani da ta tabbatar mana da cewa duk wanda ya aure, malam, Allah zai sababi ne na yin arziki. Gashi wa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗe yana cewa wa ankihul ayama minkum, ku auri zaurawa daga cikinku, wasalihin min ibadikum, ku kuma matan ku auri bayin Allah na gari daga cikin bayin Allah, wa ima'ikum, ku kuma mazan ane muku magana ku auri bayin Allah salihai daga cikin mata, shine ima'ikum, min ibadikum wa ima'ikum. Ibadikum bayi maza kenan, ima'ikum bayin Allah mata kenan salihai. In yakunu fuqara'a, ga mahallin karatun, idan kina tunanin talaka ne, idan kana tunanin yar talaka ce kai ma ba za su zo ma da wani arziki ba, Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi. Wannan shine ashwari, malam, Allah ya ba mu garantin duk talaucin kan ka aure Allah zai wadata ka. Daina tunanin dan talaka ne sai yasa ba zan aure shi ba, ki daina wannan tunanin. Daina tunanin dan talakawa ne, saboda talakawa ta kila ko katifa kirki ba za su kawo ma ba. An gane, ka rinka tunanin kai ka samu inda za a kawo ma gado lafiyayye, katifa lafiyayya, a zo ma da gara lafiyayya, gidan masu kuɗi nan kake buƙata. Kar kai wannan tunanin, in ji Allah. An gane, shine in yakunu fuqara'a yughnihimullahu. Idan talakawa ne inda zaka je ka aura, idan talaka ne wanda za a aura, Allah zai wadatar da su. Allah zai wadatar da ku daga falalarsa. Wallahu wasi'un alimun. Sai Allah ya ƙara baka garanti, ya ce shine fa wasi'un. Yana daga cikin sunayen Ubangiji wasi'un. Ma ma'anar wasi'un? Mai yalwaci, mai yalwatawa fa. Shi mai yalwa ne, mai yalwatawa ne. Alimun kuma shi ya san halin da kuke ciki. Talauci kake fama da shi, kakanaka, duk Allah fa shi ya san halin da kuke ciki. Saboda haka ka watar da hankalinka kawai ka tafi ka je ka aure. Kai dai me zaka aura? Kalli farkon ayar, salihina min ibadikum wa ima'ikum. Kai auri mace ta gari, ke auri mutum na gari. Dan haka Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, sai ya ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Abinda ake kalla nagarta, ba ruwanka da talauci. Shine abin da ya kamata, shine abin da yanzu mutane ba ma yi. Kawai ya Allah ba gaskiya tana da maiko maiko, shi ma sai yana da maiko maiko. Ina fatan an gane. Eh, idan talaka ne ya zo, an gane, yake cewa a wani waƙa da Imamu Shafi'i yake bari, yake cewa idza khadaba al-faqiru, an gane, banati qaumin. Na fatan an gane ko, idza khataba al-faqiru banata qaumin, an gane, ya ce tasarra'ana ko menene, tasarra'u ko menene, wa zahabu ila salatil istikhara. Wa in khadaba al-ganiyu banata qaumin, kaga zan manta baitin, kaga zan manta shi. Idan talaka ne ya zo yana neman yarsu, sai a ce kai kun yi istihara, kun yi istihara tun fa zamanin Imam Shafi'i.
Yace idan mai kuɗi ne ko ya zo, sai a rinka me, sai a rinka yi musu tahani'a, kai barkanku. Ba za a ce a tafi a sahara ba, sai ka ji ana ta murna a dangi, ana kai wance ta dace, an samu miji, ashe an samu miji. Amma in wallahi na manta baitin, Allah da zan dan ƙara duba shi ga ina na gano shi ne. Imamun Shafi'i ne yake faɗi, idza khataba al faqiru, kajin shi, idza khataba al ghaniyu banata qaumin raqasna ne, ashe raqasna min al masarrati wal bushara. ولو جاء الفقير ولو تقيا ذهبنا إلى صلاة الاستخارة. Kaji ba abin da ya faɗa Imamu Shafi'i. Idan mai kuɗi ya zo neman auren, an gane, wato 'yar mutane, sai ai tarawa saboda murna, saboda farin ciki, ai tarawa malam, ta buguguwa ana nishaɗi. Walau ja alfaqiru kuwa, idan talaka ya zo, an gane, walau taqiyan, ko da mai tsoron Allah ne, zahabna ila salatin istikhara, sai a ce sai an yi istihara. Kun yi istihara kuwa? Wai sallar nan da istihara, sai sannan za a tuna ta da annabi ya ce a rinka yi. Malam, wannan ba daidai ba ne malam. In bawan Allah na gari ya zo, ba sai ka istihara ba kenan. Ai mai kuɗi ne ya kamata ka istihara, tunda ba alheri a tare da shi. Amma an gane, bawan Allah na gari yana da tambari da Allah ya tambara mara na gari ne, ba sai ka istihara ba malam. Ina fatan an gane. Idan bawan Allah na gari ya zo yana da tambari, tambarin da Allah ya man nagari ne, an gama, ba ya kai istihara ba. In ka gane istihara, ai ne mai kuɗi ne wanda ba a san sana'arsa ba, ba a san nagartarsa ba, shine sai ai shin da alheri ma aure ko ba alheri, wataƙila ɗan yankan kai ne, wataƙila ɗan boko haramun ne, duk gashi nan malam, sai an je an aura a zo a yi ta bala'i. To shine za amma nagari ai yana da tambari, ku kiyaye. Shine abin da Imam Shafi yake faɗi. Wannan aya ta tabbatar mana da cewa yin aure hanya ce ta arziki, saboda Allah ya ce wallahu wasi'un, shine mahallin karatun. Wasi'un alimun, Allah mawadaci ne, zai wadata ku. Kar ku rinka gina aurenku, an gane, dan wadata, ku gina shi dan nagarta. To in dan ku talakawa ne, Allah zai taimake ku. Falala ta 18, malam ya ce wa min fadali zawaji, yana daga falala aure malam, anna adama tazawijil akafa'i, haka ake cewa anna adama tazawijil akafa'i. Abin da yasa nace akafa'i, akwai masu cewa akifa'u. Kana cewa akifa'u kai kuskure a nahu. Na ji wani lecturer malam wata rana da muka je wani koyan wani karatu malam, haka ya rinka cewa akifa'u. Yawa shegari na ɗan je na ɗaya, malam ba a yi. Kuma da na tambaye shi, malam me kake nufi ne da akifa'u? Na tambaye sai ce ai jam'i ne na kufu'u. Sai na ce a in dai jam'i ne na kufu'u, sai dai a ce al'akafa'u, shine jam'i ne al'akafa'u. Gashi nan al'akafa'u, to jam'i ne na kufu'u, shine kini, sa'a, wanda ya dace, shine ma'ana wanda ya dace. Amma idan ka ce al'akifa'u, ku rinka kiyayewa da kyau, shi kuma wannan jam'i ne na kafifu. Kafifu shine makahu fa, shine makahu. Haka na wayar da kai nace ka kiyaye. Allah ya datar da mu. Dan haka ku kiyaye a nan, dan kar ka je an ce anna adama tazawijil akifa'i, kai kuskure. Anna adama tazawijil akafa'i, kana shadda ka ce akifa'i, ya zama jam'i ne na kafifu, shine makaho. An gane? In ka ce al'akfa'u, jam'i ne shi kuma na kufu'u. Kun ga, in ji malam ya ce yana daga falalar aure malam, kun ga rashin aurar da aurar aurar da rashin aurar aurar wanda suka dace, shine al'akafa'u, wanda suka dace. To min asbabil fasadi fil ardi, yana daga sababin bayyanar banna banna a doron ƙasa. Duk wanda ya cancanta ya zo neman auren ka bashi, sai ka ƙi bashi, wallahi yana daga sababin haifar da ɓanna a doron ƙasa. Ita ko muke gani yanzu, ita muke fama yanzu. Ba wanda yake son ya aura wa yarsa wanda ya dace, an gane, kawai sai dai a lalabi mai kuɗi ko waye kawai. Kai ma ka je ka auri wacce ta dace da kai, an gane, baiwa Allah mumina ba za ka yi ba, kai ma dole ka je ka ɗebo bama bamai, ka je ka auro bam. Wasu ka ce in ka auro wacce ba ta da mutunci ta fi ban bala'i, sai ta wargatsa, ta wargatsa ka, ta wargatsa gidan ku, wallahi ta wargatsa ka da kai da family ɗinka. Ala akafa'i kini, a auri sa'anta wanda ya dace da ita, bawan Allah na gari. Kai ma je ka auri baiwa Allah ta gari. Rashin haka To yana daga cikin sababin haifar da ɓanna a doron ƙasa, in ji Annabi. Fa ana Abi Hurairata, kai Allah mana shi ka ƙara. Fa ana Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza khataba ilaikum man tardawna dinahu, idan wanda ya zo neman aure wajen ku, 'yarku ya zo neman aure, ko a'a, an gane, ku ne kuke neman aure kuma wajen inda za ku je kuka je neman auren ɗan wasu, kuma kukan gano ai nagartar ɗa namiji, mahaifi ya je ya ce wani ina son da Allah ɗanka ya aure ta, ya ce a kai, gaskiya ni dai ɗanka ya talaka ce, sai ga ya ƙi yadda saboda shi talaka ne. Da Allah ana duk a nan man taradauna, ku rinka mahallin karatun man malam ami ce, kowa ya shiga ciki, an gane ko? Ku mazan aka zo neman aure wajen ku, ku matan ne aka zo neman auren ƴarku, an gane, in dai kun yadda da dinahu, addininsa, wa huluqahu, da halayensa, fa zawwijuhu, Annabi ya ce ku aura mar, ku aura mar malam. Wa illa taf'alu, in kuka kifa, takun fitnatun fil ardi, lalle za a samu fitina a doron ƙasa, wa fasadun, da ɓanna, shine mahallin karatun, aridun mai yawa, ko ka ce ɓanna mai faɗi da za ta faɗaɗa. Malam ga ta nan kuwa malam, matan sun kai gandan gandan, shekara 30, shekara 40 40. Wallahi akwai bayan Allah na gari duk da za a cewa ne zo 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 zo, akwai suke zo zo zo, na baka yata, je ka ka ganta, ka kawo duk abin da Allah ya hore ma. Wallahi yanzu a yaka tuni za su auru, tuni za su aure, ana ta jira, lallai sai ka zo, in ka zo kuma a matse ka, ai ta taɓa, ai ta taɓa, an gane, in ba ka da kuɗi a sake ka. Ka kuwa malam ina za ka ga dole fitina ta yadu, dole fitina ta yadu. Ga sunan malam shekara 40, shekara 30, 40 da sama ma, 44 da 5 ba aure, ba ta taɓa aure ba, tana nan. Akwai kuma bayan Allah duk ga sunan makotansu ne wallahi, duk ga sunan, duk wanda aka kirawo bayan bawan Allah ne, an san shi kamulallen yaro, ka ce wani zo zo nan. Akwai iyaye masu yin wannan, sai su kirawo mutum su ce zo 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 malam, ga ita nan na baka, je ka ka ganta. Ina ganin ta malam zai ga tsalele yarinya malam, tana nan har yanzu malam ba miji. Shi kenan sai ga Allah ya kulla auren malam, a ce duk abin da Allah ya hore kawo, duk abin da Allah ya hore kawo, shi kenan. Idan ba ya haka ba fa malam za a gamu da bala'i, in ji Annabi, za a gamu da fitina. Ga fitinan nan kuwa ana ta lalata su a soraye, ana ta lalata su, suna ta fita suna karuwanci, gashi nan malam, abin malam ba daɗi, ba daɗi. Bi misli hadha malam yazubul qalbu min kamadin, amma in kana fil qalbi islamun wa imanu. Irin abin da yake faruwa na lalata da ake yi, wallahi zuciyarka sai ta narke saboda bakin ciki, sai dai idan zuciyar ba imani ba musulunci, in ji wani mawaki da yake cewa limisli hadha yazubul qalbu min kamadin, ya ce in kana fil qalbi islamun wa imanu. Irin abin da yake faruwa ya cancanta a ce zuciya kullum a cikin bakin ciki take, amma idan zuciya gashi nan ku ba abin da ya damu mutane, ana ta banna, ana ta fasadi da yayin mutane. Allah ya datar da mu. Na 19, anna zawaja khairun wa barakatun bi taysirihi wa tasahilihi. Malan ka jefa wata falala wanda wallahi wannan falalar duk inda ka raina ni talaka ne, ni malamin makaranta ne, wallahi har yanzu tana nan shekara 10, wallahi za a yi shekara 10 ka an shiga 11 ko 12, har yanzu tana nan. Wai ni malamin makaranta ne, haka ubanta ya ce da kiki, kuma na fi shi sutura, na rantse da girman Allah na fi shi sutura. Allah da gaske nake gaya muku. Kawai aka dawo da aka dawo min sun fi wata 3, wallahi ban karɓa ba gun wanda na ce ya kai. Ita da bakinta ubanta ne ya kafe, ita tana so ɗin, amma ya cutar da ita. Ta ce wallahi malam duk danginmu da yayyana da ƙannena ba wanda bata kawo musu ba, wanda aka taba kawo kuɗin zance 70,000, amma duk da haka wai ni talaka ne ya rena, kowa zai kai mu 70,000 ɗin nan gaba. Har yanzu malam saboda shi sai mai kuɗi, an gane, luxury rayuwa yake buƙata da to auren ba zai albarka ba ko an yi. Ni kuma da mun ba zan yi wannan wahalar ba, ba zan takura kaina ba, gani ina da wadata, kimanta ta ne, darajarta ta ne, ɗaukaka ne gare ta, an gane, kaɗan mulmuli masu ɗan kyau ka kai.
Na fata an gane. Amma duk da haka ba a ga wannan kimar ba da martabar da mutuncin. Malam, ko sati ba sai ba ga damun da kuɗi na wai. Ni kenan na hakura na rabu da ita. Wallahi har yanzu tana nan. Ai na ran zai ma bata aure ba wallahi. An gane, kuma ita gwanda ce ya mace da ta fara ainihin nuna riɓewa za ta yi. Ɗa namiji ko ainihin kantomar rake ne, dan ai yanzu zan iya ɗaukar budurwa dan liliya, ita ko ba za ta iya ba wallahi, da gaske nake ma wallahi. Allah ba za ta iya, dai ta lallaba ta samu wani ɗin dattijo dai ɗin haka dai kawai ta lallaba ta aura. Allah ya sa mu dace. Ku sauƙaƙa, ku daina takurawa, sai ku ga rashin albarka. Shine mala gashi ya ce a hairun nikahi, fiyayyen aure a yi saruhu, wanda aka sauƙaƙe wajen neman sa, aka sauƙaƙe ma duk abin da Allah ya hore kawo. Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce li rajulin, ga wani mutum, a tarda an uzawwijaka fulanatan? Malan kaji fa, annabi ya ce kan shi mijin. Qala, sai ya ce inna rasulullah, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama zawwajani fulanatan, ya aura mun wance, walam uti ha shay'an, ban fa bata komai ba fa, ban fa bata komai ba, dan annabi bai ce in bata ba, ba ai maganar sa ba, aka kulla wa zai ja da annabi? Ki shiru. Shi ya ce ban bata komai ba, dan haka da waqad utitu ha sahami min Khaybara, na bata rabona da aka samu na Khaybar. A yaƙin Khaybar malam, a sabon annabi sun yi arziki. Gari ne na Yahudawa da suka tara arziki, an gane, suna da arziki mai yawa, suna da faɗin ƙasa, garuruwa bakwai ne. Ɗaya bayan ɗaya annabi ya rinka cin yaƙi, ana cinye su sai da aka cinye su. Na fatan an gane, sabon annabi sun samu arziki, dan da aka gama yaƙin gonakinsu gaba ɗaya din na sabbai ne. Haka aka rarraba, wani ya samu gona katuwa malam, gata nan cike da dabino. Haka aka rinka rarrabawa. Wasu da suka ce sun ba, sun yadda su za su ba da jizya, akwai garin da aka mallake su gaba ɗaya, akwai waɗanda sun fito an yaƙi da su, akwai wanda ba yaƙi ba, wanda ba yaƙi da su ba aka yi sulhu da su. Shine da ƙarshe sahabbai sun yi nisa da Khaibar, akwai nisa, za ku ji ana faɗa, shine al-musaqatu. Mun yi babin nan, shine sababin da sai suka ba su Yahudawan su rinka noma waɗannan gonakin, su rinka musu ban ruwa, shine musaqatu, su rinka musu ban ruwa. Idan shekara ta yi sai a raba dabinan gida biyu, tunda su suna can yayi nisa, ni ina Madina, ni ina Kano, an gane, su suna kamar Zaria, an gane, suna kamar Kura, ka rinka tafiya kullun Kura kana zuwa ban ruwa. Sai suka yarjejeniya su rinka ban ruwa, shekara in ta yi sai a raba dabinan guda biyu. Zaka ji Yahudawa ne su suka rinka, sabon annabi duk suka yadda gonakansu ne, annabi ma yana da rabo a can. Da Allah ana ganewa, shine zaka karanta an kana mana karanta a hadisai ko a fiqh al-musaqatu, ana ganewa, shine ka samu ku yarjejeniya da wani, kana da gona, ya rinka nomawa ko ya rinka shayar da ainihin waɗannan dabinai. Idan Allah ya sa su dabino ya kai sun yi, sai ku raba gida biyu, kai kana da rabi, ko kuma ku faɗi da yarjejeniyar da za a yi. Da Allah ana ganewa. Sai ya ce rabona da na samu a Khaibar, gona ce na bata a matsayin sadakinta. Fa kana lahu sahamun, yana da rabo bi Khaibar, a Khaibar. Fa akhadhatu, ya ta karɓa, fa ba'atuhu, ta sai da shi, fa balaga mi'ata alfin, kaji albarka, 100,000, dinari 100,000 ta samu. Malam, ba albarka aure bace da bata takura a can ta ce sai an bata sadaki ba, dan an bata da ba mamaki gonan nan ba zai bata ba. Mai ba a bata 2,000, 5,000, 3,000, 4,000, an gane, dinari 20 bai mai wa sannan abin da za a bata, amma bata ce a shi ba, shi ma wannan bai ce, tunda annabi ya ce na aura ma ita an gama. Annabi bai ce kawo sadaki ba, ita bata ce a bani sadaki ba. Shine daga baya san dai lalle akwai haƙƙin sadaki, ya ce annabi ban ji ya ambaci sadaki ba, to ni yanzu haƙƙina na Khaibar na bata. Da Allah ba albarka aure ba ne? Daga sanan ta arziki. Wa ana Aisha ta an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, anna rasulullah, tace annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce inna min yumnil mar'ati, kaji ko kun ji ko, yana daga albarkar ya mace. Duk matar da kaje aure kai nazari, yana daga albarkar ya mace ta yi sira haidibatiha, sauƙi wajen neman auren. In ka tayi neman auren kaje an sauƙaƙa ma malam, ba wahala, ba za a daɗe ba, a shekara ɗaya, shekara biyu kana ta neman auren yarinya, kai ta kashe mata kuɗi. Daga zuwa kawai a ce ɗan irin ɗan alherin da kake yi ɗan ƙanƙani ne ko ma ba ka yi, sai dai duk sanda ka je zance malam a haɗo ma farfesu a kawo ma, ga su maltina, ga su lemu, ajiye ma malam. A akwai tana da alheri, Allah wannan mata tana da alheri, da gaske nake ma wallahi.
Allah ai na sha gaba wa ƴan uwana, ku samari ƴan uwana, na sha ba ku nasiha. Duk yarinyar da ka je neman aure ka gabata fito mara ɗan ruwan sha, balantana ta yi kasuwa ma na roba nan, Allah ka daga. Wallahi kullum sai dai kai ka je da ruwan roba da lemo a ciccike ka bayar, gobe ma ka je ka bayar, jibi ma baka ga ta haɗo ma girki dan sakamako akan wannan ba, wallahi kar ka ƙara zuwa. Da gaske nake ma, ba ta da wani alheri malam, ba ta da kyauta, ba ta da alheri. Sai da Aisha ce ta gaya mana haka, take gaya wa Ummu Kulthum, mun karanta a nan majalisar a Adabul Mufrad, ta ce duk wanda ya zo neman auren ki, in yi miki alheri ki saka mara, in ba ki da shi ki gaya mun a saka mara. Ta kai muku alheri malam, mu bulun bakwai ba su da alheri waɗannan matan, Allah ba su da alheri, gaskiya nake gaya muku. Kuma kaga za a sha mai ba sauƙi wajen neman ta, taysira hidiba hidiba wajen neman a samu sauƙi na farko kenan. Wa taysira sadaqiha, wajen sadaki a samu sauƙi. Wa taysira rahimiha, wajen mahaifa a samu sauƙi. Ta zamo nan da nan malam tana ta zubo da yaya, ta zubo da yaya malam. Amma ka tashi malam ka wuri 40 ta gama haihuwa, saboda an cire mata ma fibroid, ko suke ce fibroid ɗin nan wani ƙari ne, wani ƙarin mahaifa malam, da ta yi shekara 30 za ga ta fara kamuwa da wannan abin, zuwa 40 sai an je an cire mata ƙarin mahaifa. Da an cire da wahala ta haihu. In ka aure ta ya'ya biyu uku shi kenan, da wahala ta haihu. Za ka same ta mahaifarta ta lafiya ce, irin hadisin da muka yi a wancan satin, an taɓa arhaman, mahaifarsu za su rinka zazzago 'ya'ya. Budurwai kenan, su ne masu zazzago 'ya'ya. Amma in ta yi 40 40 da wani abu, da wahala ta zazzago ma 'ya'ya. Wannan yana daga albarkar ya mace. A neman auren an sauƙaƙa, a sadaki an sauƙaƙa. In Allah da za ga an zo ka auren zai albarka, sai ka ga malam tana ta zazzago 'ya'ya masu albarka. Jama'a ku rinka jifa. Hadisi ne da yake ta kawo mana akan aure yana yin albarka an sauƙaƙe shi. Neman sa, sadakinsa an takura ma tun a nema. Malam diran da ka je ta ce ma yau ga buƙata kaza, da Allah gobe ka tawo mun da ɗan nama, kai ka ji da Allah. Ya Allah ina shawarar ɗan farfesun kaji, kai ka ji dan Allah. Waya neman auren ka zo ba take ma irin wannan bukatu. An gane? Da Allah wallahi ba da data ka dan saka mun, kai Allah rabu da ita gaji. Allah ka rabu da ita, gaskiya nake gaya ma wallahi. Tun daga nan ta fara ma roƙo daga neman aurenta. Eh, mai roƙo ce. An gane? Eh, ba wahala zaka sha wallahi. Wahala zaka sha. Sannan a sadakinta a zo iyayenta su zabga ma sadaki, a ce kaza sai ka ba da kaza sai ka ba. In da aka yanka ma sadaki akwai alamar rashin albarka. Kawo abin da Allah ya hore kawai malam kaji. Aka ji an ce an zo ana targima, akwai daurin auren da muka je zamu yi, an kawo ko 30,000 ne ko 40 ne, a wallahi an bar 100,000 a wajen. Haka ya rinka zage, haka waliyin ya ce shi gaskiya wannan sadaki ya kaɗan, aka yi ta aka yi ta faɗa, sai da wani atake a nan ashe ya zo da kuɗi malam ya ɗauka ya cika. Wannan ba alheri ba ne. Bari mu ƙara jin wani hadisin jamala. Wa an Sa'ad bin Sa'adin, an karbo daga Sa'ad dan Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu kale ya ce ja'at imra'atun ila rasulillah. Ga wata mace mai albarka mala, wata mace ce ta zo wajen annabi, fa qalat, tace inni wahabtu min nafsi ya rasulullah, na ba da kaina gare ka. Ya halatta, Allah ne ya faɗa ya ce imra'atun ko in wahabat nafsaha, in gane ilaika ko amma khalisatan laka ko min dunil mu'minina. Mu yanzu bai halatta mace ce ta ba da kaina gare ka ba babu sadaki. A za ta yi zuwa da cewa ina son ka, ina son aure ka, ya halatta, ya halatta ta zo ta tallata kanta ya zuwa gare ka, ya halatta in kai na gari ne. Ai mun yi wannan babin a cikin Buhari, ko ba haka ba ne? Ko yadda Sayyidina Usman ya zo ya ce ya sayyidina Abubakar ga ya taka aura, a nan suka faɗa aradu aradu bijirar da kai, ke kanki ko babanki ya zo ya tallata ki a wajen mutum na gari, ba laifi ba ne wannan, ba kaskanta ba ta akai ba, ba wulaƙanta ta akai ba. Ke ma ki zo da kanki, an gane kin fuskanci na gari ne. Malama na zo ba kana da muradi ka za ka aure ni. Kwanan nan ma an yi wani abokina, wallahi kuma mun ji an kulla auren. Ta ce wani na fuskanci kana kai mutumin arziki ne, ka yadda in aure ka, ina son ka, zan aure ka, ka je kai shawara. Ya ce to zan yi. Ya je ya shawara ko ya dawo. Da Allah ana ganewa wani mutumin kirki mala, ba ku wani labari mala da ake son sauƙin aure da sauƙaƙe aure a yi albarka mala. An gane wanda abin ya fara kansa shi yake ban labarin da kansa. Ya ce an gane ko wani ne ya zo mar Matarsa saboda wahala da kuncin rayuwa ta ce Allah ba ta iya zama ba, ta saka saki uku, ta daga ta ce ba ta iya ba. Ya koma soro, yana kwana a soro. Sai wani mutum, wani abokinsa ya zo ya ce, wane, ga kanwata bazawara ce, na yi mata labarin ka, ta ce tana son ka, ka zo ka ji ko ya halatta, mutumin arziki ne. Sai ya je ya ce wallahi nake zuwa saboda talauci ya dukan gida talauci. Ya ce wallahi nake zuwa mala an gane ya takura min. Ya zo ya ce na je, da na je na ce mata kin ji kin ji fa duk abin da ya raba ni da wance. Ta ce ba matsala ne, ina son ka, zan aure ka duk talaucin ka, duk talaucin ka. A'a. Ya ce in wance, wallahi ya ce da ya gudu ya sati 2 bai ƙara komawa ba. To da shi dai wannan abin yake ta tunani na yanayin yanzu ya ma zai auren. Ta ce sai ta ƙara kira shi, ya zo ya ƙara kiransa. Ta ce duk abin da Allah ya hore maka kawo. Ta ce in ma baka da sadakin, duk abin da Allah ya hore maka kawo mun sadaki ko ma menene. Ya ce wallahi a tamfa ɗaya ya samu, a tamfa ɗaya ce. Ya ce ko da gele ko da ɗan wani zani ne ya je ya kai. Ta ce wannan ɗin nan ya isa, in ka ba ka da wani abu, wannan ɗin ya isa matsayin sadaki, ka je ka ba da ƙulla mana aure. Sai a ƙulla masa aure. Wallahi yanzu ya ba miliyan 100 baya, na rantse da Allah. Abin da ya kawo wannan labarin, akwai wani malami da yake cewa da uwar gida da amarya wai duk ɗaya ne. Yake cewa ba ɗaya ba ne. Shi yake faɗin wannan labarin, ya ce wallahi ban yi da shi ba, ba ɗaya ba ne. Saboda yanzu matansa huɗu, amma kana ji duk matan nan duk abin da suke buƙata ya sun je wajen uwar gidan nan, wannan matar, saboda shi ma ya mata alƙawari, wannan matar sai abin da ta ce wallahi za a yi. Ya ce aka ce wai da amarya da uwar gida duk ɗaya ne? Ya ce wallahi ban yadda ba, ban san wannan karatun ba. Haka ya ce. Ya ce wannan uwar gidan irin wannan halaccin da ta yi mar har yau bai taba bakanta mata ba, kuma sai abin da ta ce a gidan Allah shi ake yi. Ya kyautata. Wallahi ya ba wa miliyan 100 ba yanzu Allah mutumin nan daga sani. Ah, ma ga wancan ta gishi talauci, komai talaucin wanda ke so ɗan uwa ya ce a yi ɗin da shi ba nuna bambancewa, ko da kwaken ‘yar taku ya zarce faɗe. Ya ce ko tafi mai kyau kyau ta can kurawa. Don arziki ku sani na sarki Rabbu ne, duka inda ya so nan yake bayarwa, kuma in ya so juyi ya karɓe nan da nan, sannan ya bai wancan maras na kashewa. Ya ce aikin ta'ala ne a kullum ba musu ƙasƙanta wasu, wasu ku su cirawa. Don wanga da auren da za a yi ‘yan uwa, a yi babu ainihin, a yi babu mai, a yi babu cin fuska da bambancewa. Ya ce don wanga da auren da za a yi ‘yan uwa, a yi babu cin fuska da bambancewa. Ka gani wannan ƙarshen baituttuka ne na kawo ma na waƙoƙin. Waƙoƙi ce sun kai baiti aƙalla 50 da ya yi ta akan aure. Idan za a yi aure ya yi nasiha mai kyau, ya ce a daina ainihin wulaƙanci da ƙasƙanci. An gane, saboda shi arziki ku sani na sarki Rabbu ne. An gane, haka irin wannan ne, duka inda ya so nan yake bayarwa, kuma in ya so juyi ya karɓe nan da nan. Mai arzikin ne aka aura mata da ƙarshe ya karɓe. An gane, sannan ya bai wancan maras na kashewa ɗin. Aikin ta'ala ne a kullum ba musu kaskanta wasu, wasu ku su cirawa. A sakan Allah yake wannan aikin, a sakan aka ce shine huwa fi kulli yawmin huwa fi shanin shanin. Sakan sakan yanzu ya durkusar da kai, wallahi ka durkushe har abada. Yanzu ya daga ka baka taba zato baka taba tsammani ba, har abada ka daga. Wallahi wannan bawan Allah ya sha wahalar rayuwa, amma wallahi yanzu malam yana daga cikin mutum masu arziki, gashi kuma da alheri da kyautatawa. Ni ɗin nan ya sha min alheri. Wannan bawan Allah da nake baku labarin sa malam, sai yasa ya ce shi bai ga dalilin da za a ce a uwar gidan nan ya cancanta wulaƙanta ta ce wai dai ce da amarya da ta zo ta samu da arziki na wannan da ta yadda duk tsanani da kunci ta ce ta yadda kuma ta auren ta cigaba da zama, Allah ya kawo arzikin, sai ka ce yanzu da amarya da ita duk ɗaya ne. Ya ce shi bai yadda ba, gaskiya ne. Malam wannan baiwa Allah ya ɗauko labarin nan, ta zo ta ya Rasulullah na ba da kaina kanka, ya halatta, amma yanzu din sai dai ta ce a'a, in kana so na ka zo ka aure ni, amma sadaki kuma abin da Allah ya hore ma kawo. Amma ba ta ce na ba da kaina kyauta ba, ba sadaki ba komai, shikenan ku je ku tare. A wannan annabin Allah aka ɗaya aka yi wa shi ba sai ya ba da sadaki ba. Da ya amince, bari mu ji labarin, da ya amince an gama sai ce malam je ki ɗauko kayan ki a koma shiga ɗaki, sa mata ɗaki, shikenan.
Amma khalisatan, wannan annabi kada aka ba mu'jizarsa, khususiyarsa ce. Faqamat dawilan, ta tsaya a tsaye kyam. Annabi a wata ruwayar aka ce fasa adan nazara ilaiha, annabi ya daga kansa ya kalle ta tsaf. Ya halatta shi duk lokacin da ka je auren mace zaka aure ta da niyyar aure, ya halatta kai mata kallon tsaf da tsaf, kai mata kallon ƙuralla, dan kada ka je wani abun bai burge ka ba. Ya halatta, ya halatta da wannan hadisin malam da shauran hadisai. In ba za ka aure ta ba ne haramun ne, amma za ka aure ta kaje yasa ita ma nan wajen za ga ta ɗan yi kwalliya, ta ɗan fito fes da shauransu, ya halatta. Annabi fasa adan nazara ilaiha thumma sawwaba, a wata ruwaya kenan, hadisi yana nan a Buhari da yawa. Kalle ta tsaf da tsaf, eh, sun koyar da kai. Wa qala rajulun, wani mutum yana wajen, kaga annabi bai da buƙata, ba sai ya ce wancan zauna ba, ban da buƙata. Shirin nan da ya kaga alama ce, an gane kai ma an baka so ai ga ka daina zuwa, ko ba haka ba ne? Ko ke ma an ba a kya so shine sai ga ta ki fitowa, kanka takura sai ta fito, ba ta son ka ne kawai malam. Ka aika aka ce ai ba ta nan, ka aika gobe ba ta nan, jibi ba ta nan, a'a ba ba ta nan ba ne, ba ta son ka ne, da Allah karkana ce ta je ta yanka ka haka kawai malam, ta cutar da kai. Ba shine abin da yake faruwa ba, kun takura kanku ko ya kun aure ta, ga mata nan til wanda suka linka ta komai a rayuwa, sai ka kafe sai ita, in banda masifa da bala'i. Sai wani mutum ya miƙe ya ce zawwujni ha in lam takun laka biha hajatun, ya annabin Allah aura min ita in baka da buƙata. Ka gani annabi kuma ya nuna bashi da buƙatar. Qala, sai annabi ya ce hal indaka min shay'in, shin kana da wani abu tusdiquha da zaka bata sadaki? Qala ma indi, kaji ba mala, ba ni da komai illa izari, ko rida'i ba shi da shi. Malam da aka talauci yanzu ba yi ba, ba shi da mayafin da zai yafa ya lulluɓe jikinsa. Izari wanda ake ɗaurawa ya ɗaure kamar ka ce wando kadai yake da shi, izari. Malam talauci ya kai talauci ko bai kai ba? Faƙala ya ce izari kadai na mallaka. Sai annabi ya ce to ina a ha iyahu, idan ka bata jalasta ai haka za ka zauna, la izara laka, baka da izari, rana kenan za ka zauna. Faltamis shay'an, je ka dai ka lalubo wani abu. La ilaha illallah. Faƙala ma ajidu shay'an, ya je yawa ka ya dawo babu komai. La ilaha illallah. Faƙala sai annabi ya ce iltamis, laliba dai, walau khataman min hadidin, ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Yasa malamai suka ce sadaki ka ba da abin da zai amfane ta kawai. Duk wanda suke cewa sai ya kai limitation kaza, babu wannan karatun. Zobe ka ɗauko zobe ka bata kawai a matsayin sadaki, yayi yayi malam. Shi ma fa kaji falam ya ji da bai samu ba. La ilaha. Amma annabi da ya auren duk da haka, da za ku ce lalle sai mai kuɗi za a ba, sai yana da shi. Faƙala sai annabi ya ce a ma aka min alƙur'ani shay'un, shin kana da haddar wasu abubuwa na alƙur'ani? Kaji fa nagarta ko ƙur'ani ko gashi nan suna nan mahaddatan til duk an ki ba su auren. Ba ma shay'un min alƙur'ani ba, shay'un min alƙur'ani ba ce shin kana da haddar ƙur'ani? A'a, shin kana da wani abu na alƙur'ani da ka haddace? Jama'a ku hadda alƙur'ani, ku karanta ƙur'ani, ku lazumci karatun ƙur'ani, yana da albarka. Yanzu karatun wani abu da ya haddace na ƙur'ani, malam kaga ya ma aure, bari ka ji. Qala na'am, ya ce ƙwarai, suratu kaza wa suratu kaza li suwari sammaha, ya ce na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, ya ambaci surori dai, an gane da ya ce ya haddace. Faqala sai annabi ya ce qad zawwajnaka ha biha, mun aura ma ita bima ma'aka min alqur'ani, wannan haddata alqur'ani na aura ma ita. Malamai suka ce abin da ake nufi ya je ya koya mata waɗannan ayoyin qur'anin shine sadaki. To an yi aure kai nan ba komai ma, wanda yake me wanda za a gani sai dai da ma'anawi kawai, dan hadda qur'ani ma'anawi ne, karatun alqur'ani ma'anawi ne, abin da ba a gani ne. An yi aure ma ba da abin da za a bayar din ba a gani, ido ya gani. Yasa malamai suka ce kuma sai ka ce yanzu mutumin da ya ɗauko abin da Allah ya hore ya bayar ka ce ya kaɗan. Malam babu wannan karatun ba na gaya ma. Duk abin da ka bayar na sadaki duk kankantar sa karɓa, 500 in ka bayar wallahi a sadaki in sun yadda yayi, wallahi al'azim yayi sadaki nan da nake gaya ma. Ba shi ka bar 5,000 ba, 50,000 in ka bayar kana da kuɗi ba matsala. Wa ataytumu ihdahunna qindaran, haka Allah ya ce. An gane ko in ka bata qindari ma wani ma'auni ne mai yawa.
Sai ka ce sadaki na miliyan 100, yayi yayi malam, in dai kana da hali, kana da tiriliyoyin kuɗi, an gane, ba ka ce ka bayar ba, yayi. Yanzu nan da Allah an samu sauƙin aure ko ba samu sauƙin aure ba? Sauƙin aure yake so ya nuna ma albarka mala ta alƙur'ani ma shi da shi aka yi sadakin, an gane. Gashi me yasa yanzu duk ma da ta kwake ba su aure, za su zo su nema kuma kwake ba su, ga sanan mahaddata ne ma, ba ayoyi ba, ba su mahaddatan ƙur'ani su je ta haddace ƙur'ani, ƴaƴansa su haddace ƙur'ani, su yi albarka malam. Amma kaga da an su saboda suna talauci, talauci, Allah ya tsare. An Anas bin Malik, ga wani albarka auren, ga wani saukin daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a ala Abdurrahman bin Auf, ya gani a jikin Abdurrahman dan Auf afara sufratin, alama ta yala yalo, irin Indiyawa da Larabawa su turaren su turare ne mai kala, shine za ga wani abu lulus, an gane ko, irin wata hoda ita za a ga an ɗiba a rinka watsa wa mutum, ba ka ga Indiyoyi suna yi ba, Laraba ma al'adar su ce, an gane, shine afara sufratin, turare ne yalo wanda ake zuzzubawa a riga aka tun da baɗa shi ake yi, sai ga jikin mutum. To in ka ga irin wannan alamar aure ne, alamar biki ne, alamar wani taro aka yi na dai aure. Sai annabi ga alamar wannan sufura din, yala yalan turare da suke watsawa a jikin ango, sai annabi ya gani a jiki. Ƙala faƙala, sai annabi ya ce ma haza, me yawan wannan? Ƙala ya ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inni tazawwattu imra'atan, na auri wata mace ne, ala wazani nawatin min zahabin, akan nauyin ƙwallon dabino na zinare. A wani jikin an ce annabi sai da ya mafada, ya ce yayi yawa. Kun san ƙwallon dabino ko? Eh, dan Allah yana da wani nauyi sosai. To ai in za a auna ne a sikelin, sai a ɗauko zinarin a ɗora a nan, sai a ɗauko wannan ƙwallon dabinon a ɗora a nan. Shine wazani nawatin, nauyi ake nufi, nauyin ƙwallon dabino min zabin na zinare. A nan albarka ana nufin ba yawa, ba shi da yawa mala, an gane, domin ba a ce ma ainihin wazani mai wazani ainihin wato hasatin, a ce dutse min zahabin, don dutse ya fi ƙwallon dabino nauyi. Idan aka ce wazani hasatin, wato abin ne mai nauyi, idan da za a faɗi kuɗaɗen da yawa, amma nawatin malam shine albarkar, ba shi da yawa, an gane ko. Dabino, ƙwallon dabino aka ɗora zinara. Ƙala, sai annabi ya ce fa barakallahu laka, Allah ya sa ma albarka a wannan aure. To aulima walau bishatin, yanzu ka je ka walima ko da in babu hali, babu wadata, ka samu ainihin rago ka yanka wa mutane. Malamai suka ce to walima wajiba ce, kuma da nama ake walima. Ku ringa kiyaye ya ku, in dai Allah ya hore, Allah ya yassare, kai biki ka samu nama rago aka fi so ka yanka wa mutane. Malamai ƙarƙashin wannan hadisin sun ce wajibi ne yin walima, amma kaga yanzu ba a yi. Sai ka bari sai bayan ka tare da kwana 3, sai ka samu ɗan ƙaramin ragonka ko akuya ko tinkiya, daidai gwargwadon wadatarka, sai ka yanka. In babu yanzu a samu kaji malam a yanka mana, haka ake yi. Idan babu sai a dafa taliya malam da ɗan soɓo rodo a zo a ci, yayi. Domin inda aka gano haka, annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya aure sai an yi walima, kuma an ci an sha lafiyayye har da naman. Amma da ya auri Safiya, kafin a zo gari ya tare da ita, an gane, kafin a zo garin ya yi walima, sai ya ce da sabbai duk abin da Allah ya hore muku a kawo, zan yi walimar auren Hafsatu da na yi, an gane, Safiya da na yi. Dan guzurin da yake tattare da su, wani na dabino, wani na cikui, wani na ga haka aka kawo, ya ce aka zuba a fefe, an gane, aka ɗan tattaɓa, walima aka yi ta Safiya da ita. Malamai suka ce in baka da hali ka yi da abin da Allah ya hore, amma an kana da hali nama aka fi buƙata. Shine nan da ya ce aulim walau bishatin, an gane, ka je kai walima wai mafi kankanta walau da rago. Ashe in kana da wadata raguna za ka yanka wa jama'a. Godiya ce ga Allah, Allah yau ya yi ma arziki, ka yi aure, an gane, ka samu ka tare da ita cikin lafiya. Bayan kwana 3 ake walima, ba ran da aka ɗaura ma aure ba. Wannan dan ka dafa abinci ka ciyar da mutane ba matsala, kyautatawa ne, alheri ne, amma ba walima ba ce. Walima ta shari'a wacce annabi ya sunnanta sai bayan ka tare da kwana 3, mafi yawa ba sai kashe kuɗi ran da aka ɗaura aure. An gane, aje a yi me, aje gidan wani rastuwaran mako a ci abinci, duk ba walima ba ce wannan.
Kyautata musu ne, an je ɗaura aure an dawo. An gane, ranar kwana uku kuma sai ka gayyaci mutum biyu, mutum uku, a zo gidanka kawai a ɗan ci abinci, ita ce walimar. An sha yi mana haka. Na ƙarshe, falala ta ƙarshe, malam gata, shine ta 20 ɗin daidai, ita ya kamata mu ƙarasa ko. Anna zawaja yuksibul ujura wal hasanati. Anna zawaja yuksibul ujura wal hasanati. Nan ne mafata kuma can ne makisra. Me yasa? Me yasa? Saboda zuwan me? Anna malam, don Allah ka buga da yawa, wallahi ka buga. Ai ba cewa ne al'ujura da hasanati ba, cewa ne azzawaja ba. Shi zawaja shine saboda zuwan anna, ba dole fata ne ba, saboda suna ne na me? Suna ne na aida man inna, dole mafata. Malam Magaji, na ka daga hannu, eh, ban ji ba. Wawun da ya ce wal hasanati, ni fa cewa ne al'ujura ne mafataha, wal hasanati me yasa ne makisra? Da sai in ce wal hasanata, ai tunda wawul adabu ne da kace kai ujura ne mafataha. Me isa wawi da yabi ujura kuma na ce wal hasanati ban mar ainihin fataha ba ne makisra? Ba haka ba ne. Jam'u me? Kai ma ka buga. Me kenan? Jam'ul mu'annas salima zaka ce, saboda jam'ul mu'annas salima ne. Jam'ul mu'annas salimi kisra ita take tsaya a matsayin fataharsa. Ina yawan wannan karatun kuwa, ina yawan gaya muku wannan karatun, me yasa kuke mantawa ne? Yanzu hasanatu ba jam'i ne na hasanatu ba? Hasanatu sai ka share ta ɗin nan nace, sai ka zabga ma alif da ta, shikenan ya zama jam'ul mu'annas salimi. Gashi nan wasi'a kursiyuhu samawati, amma sai aka ce wal arda. Me yasa samawati aka yi maka kisra, wal arda kuma aka yi mafataha? Shine ka'ida. Samawati kisra za a yi mar, arda kuma aka yi mafataha. Ashe shi ma fatahan nan kisrar ita ta tsaya a matsayin fatahar. Me dalili? Saboda jam'ul muannas salim ne, haka zaka ce suma'i ne, haka aka ji Larabawa suna yi, kuma har yau har gobe haka yake. Duk inda ka duba gashi nan innal muslimina, aka ce wal muslimati, gashi nan kai makisra wal mu'minina wal mu'minati. Me yasa baka ce wal mu'minata ba? Wal qanitina, gashi nan kuma ka san inda in ta biyo bayan suna me take mar? Fataha take mar. Duk inda inda ta biyo, an gane, suna biyo bayan ta, me take mar? Fataha. Gashi nan mun ce inna zawaja, amma ka ce innal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal mai wasadiqina, gashi nan dai. Allah ya gara datar da mu. Haƙiƙa aure, jama'a ku sani, yana ainihin samar da lada da kyawawan ayyuka. Duk mutumin da ya aure zai rinka kwakwasan lada. Kaji falala aure, malam, ta ƙarshe. Aure yukusubul ujura wal hasanati, yana samar da lada da kyawawan ayyuka. Ana samun kyawawan ayyuka a cikin malam, lada na kyawawan ayyuka an kai aure. Fa ana Abi Zarrin, an karɓo daga Abi Zarr radiyallahu anhu, anna nasan, wasu mutane, min ashabin nabiyyi, daga cikin sabban annabi, qalu lin nabiyyi, sun zo sun faɗa wa annabi, sun ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi da yawa, su ne irin triliyoyin kuɗi. Nan kalmar dusur irin biliyoyin kuɗi ake nufi, malam. Ko a da in ka ji an ce dusur, masu kuɗi da yawa sun shaƙe lada. Wallahi haka ne, ba yadda za ka yi, wallahi ba yadda za mu yi, malam, makura kawai. Wallahi ba ka isa ba talaka ka kamo mai kuɗi, in dai mutumin arziki ne mai biyayya ga Allah, wallahi ba ka isa ba, kawai ka hakura. Yusalluna, suna yin sallah, kama nusalli, kamar yadda muke sallah. Na ga wani mai kuɗi tun 10 yake tafiya juma'a, talakawa ko mu ba mu zuwa sai ana ta da iqama. Ka ga Allah nan ba ya fi ka ya shaƙe lada ba. Wallahi wani mai kuɗi ne mai kyau, kuma mai kuɗi mai kyau, wallahi ƙarfe 9 na gaba ta juma'a muka na ce malam zuwa, ai ce ai masallaci za ni, ka ji fa. Amma talakawan mu sai ana ta da iqama. To suna sallah kamar yadda muke sallah, waya sumuna kama na sumu, suna azumi su masu kuɗin can kamar yadda muke azumi, waya tasaddaquna, kaji yadda suka fi mu, suna yin sadaka bi fuduli amwalihim, da shauran dukiyarsu bayan sun gama bukatun kansu. Suna da kuɗi wanda mu ba mu da wannan shauran, su kuma suna ɗaukar wannan kuɗin suke alkhairi da shi. Ashe haka ake bukatun masu kuɗi, in sun gama bukatun rayuwarsu su ringa tana da talakawa, suna babba su. To su suna yi magabatan mu.
Kala, sai annabi ya ce, awa laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Shin kai ma kuna zaton ku talakawa Allah bai sa muku abin da za ku rinka ba da sadaka ba ne? Kuma Allah ya muku. Domin me? Inna bi kulli tasbihatin sadaqatan. Annabi ya ce duk tasbihin da kai Allah dan sadaka Allah zai baka. Wa kulli takbiratin, duk kabbarar da kai, sadaqatan, ladan sadaka Allah zai baka. In ka ce subhanallah, Allahu akbar, yanzu an rubuta min ladan sadaka. Wa kulli tahmidatin, dukkan tahmidi, alhamdulillah, sadaqatan, ladan sadaka Allah zai baka. Wa kullu tahlilatin, dukkan hailala, sadaqatan, ladan sadaka Allah zai baka. Wa amrun bil ma'rufi, kai in kai umarni da kyakkyawa ma, sadaqatun, ladan sadaka Allah zai baka. Wa nahyun an munkarin, in kai hani ga mummuna, sadaqatun, ladan sadaka Allah zai baka. Kai ga mahallin karatun, la ilaha illallah. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa. A tsokar ɗayan ku, farjinsa ake nufi, idan ya saka a farjin matarsa zai kwakwashi lada. Ashe kenan in kana da aure malam, baka da kuɗi ma, ka je kai ta jima'in matarka. Gashi suna ta kawo ƙara, sun ce ba kwa yin jima'i. Allah, suna ta kawo ƙara, gashi kuma kwakwasan lada ake. Shine mahallin karatun. In ka kwanta da matarka ta halali, kai jima'i da ita, ladan sadaka Allah zai baka da kai da ita. Qalu, shine a nan abin ya ba su mamaki, suka ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ayati ahaduna shahwatahu? Yanzu ɗayan mu ya je zai kewa sha'awarsa, shine ya je ya kwanta da matarsa ya jima'i da ita, wa yakunu lahu fiha ajrun, kuma a ce yana da lada? Qala, sai annabi ya ce ara'aytum, to ina tambayar ku nema, law wada'aha fi harami, da zai je ya zina, a kana alaihi wuzrun, shin akwai zunubi? A sai suka ce akwai. Sai ya ce to fa kazalika in wada'aha fil halali, haka idan ya je in ya sanya wannan al'aurar tasa a halali, kana lahu ajrun, yana da lada. Shine mahallin karatun da ya ce aure ana kwakwasan lada ta hanyar aure. In kai aure za ka kwanta da matarka, duk sanda kai jima'i na Allah zai baka ladan sadaka. Kaga sai a yawaita ko. Wa ana Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, kala ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dinaron, dinare ɗaya, an faqatahu, da ka ciyar da shi, fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Wa dinaro, ana gaya ma hanyoyin da zaka ciyar da kuɗinka ne, hanyoyi na arziki, hanyoyi na alkhairi da zaka ciyar da arzikinka, su annabi yake jero mana nan. Wa dinaron, da dinaran da an faqatahu, ka ciyar da shi, fi raqabatin, wajen yan tabawa. Wa dinaron, da dinaran da tasaddaqata bihi, kai sadaka da shi, ala miskinin, miskini. Wa dinaron, da dinaran da anfaqatahu, ka ciyar da shi, ala ahlika, ga iyalinka. Annabi ya jero ma hanyoyin da ake ciyar da dukiya, sai ya ce ma to a azamuha ajran, waɗannan hanyoyin din na alkhairi ne, waɗannan hanyoyin hanyoyi ne da ake ciyar da dukiya da annabi ya tsaro mana, da annabi ya gaya mana. Amma da a cikin waɗannan hanyoyi na ciyar da dukiyan nan, wanda ya fi lada, a azamuha ajran, wanda ya fi kwakwasan lada, ya fi yawan lada, allazi anfaqtahu ala ahlika, wanda ka ciyar da shi ga iyalinka, matarka. Sai sa aka ce ma anna zawaja yuksibul ujura wal hasanati. Gashi kai jima'i ka samu lada, gashi ka ciyar da ita a baka lada, ya fi kuma duk wata ciyarwa da zakai. Haka annabi ya ce. Ya kake wa matarka kwange da Allah ya duk alherin ka in ka tashi baka wa iyalinka. Yanzu ka tashi kawai malam, alherin ka malam, sai ka taiwa waɗansu can bare kuɗin nan duk da kake alherin nan da zaka yi kowa, tun daga annabi ya ce azamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika. An gane malam, yau ta ganka mana da leda ciccike saboda mun yi karatun nan. Haka ya kamata yau ka tafi ka cicciko leda malam, wannan su lemo ne, sa ayaba ne, wannan su ne ainihin kaji ne da nama. An gane, saboda me? Ya fi lada ka je kawai iyalinka, matanka, ƴaƴanka, duk su ne ahalika ɗin da ake nufi malam. An gane ko? Yanzu inda kana da dukiyar, an gane, sadakar da za ka yi wa miskini, a'a, ka ciyar ta fi sabilillahi din, ka ciyar dan ayanta bawa din, duk ka tattare suka ciyar da iyalinka, ya fi falala in ji annabi. An gaya ma hanyoyin ciyarwa ne na alkhairi, amma a ciki a gaya ma wanne ya fi. Ya kuma aurata, kun ji inda annabi yake zaburar da mu. Kana buƙatar kwakwasan lada, malamin ka kyautata wa iyalinka, a rinka ba su ce maka mai kyau. Jama'a, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin. Ina jin nan ne ƙarshen karatun nan yau, sai yau muka haɗa babun nan na falala aure, akalla ya kawo mana guda 20. Wannan daga jin wannan falala auren ne ina ganin Da wahala a cikinmu wanda bai da aure bai tafi aure ba. Na tabbatar ya ɗaga ɗan ba yanzu. Da wahala wanda yake da mace ɗaya bai tafi ƙari ba, saboda irin wannan falala guda 20. Kai ka taɓa jin littafin da ya kawo mana falala aure guda 20 ma ni? Tun da wajen sati 3 muka ɗauka mana da ta yi. Wanda yake da biyu na tabbatar yanzu ya ɗaga ɗan ba zai ƙara na uku. Ko ba haka ba ne? Na uku ya ɗaga ɗan ba zai ƙara na huɗu. Na tabbatar saboda irin wannan alherin ka bari ya ƙyale ka malam, ka bari ya tafi. Eh malam, ku je ku kulla niyya, Allah ya yassare mana, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah madaukakin sarki ya yafe mana ya gafarta mana, Allah ya kwararo mana alkhairi da albarka, Allah ku kwararo mana alkhairi da albarka, Allah kwararo mana alkhairi da albarka, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Abinda muka karanta Allah ya kwarara masa albarka, Allah ka ba mu ikon aiwatar da abin da duk muka ji. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka faɗa na kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.